To jama'a, ministan Abuja Nyesom Wike ya ci gaba da karɓe filallakin manyan manyan 'yan siyasa a Najeriya. Da cewa wannan ba shine karon farko ba da Wike ke karɓe filallakin manyan manyan 'yan siyasa a Najeriya. Lokacin da Wike ya cacar baki da sojan ruwan Najeriya mai suna Yarima. Aka ji Wike shiru kwana 2 ya daina karɓe filallaki a cikin garin Abuja. Har da rikicin da ya da sojan ruwan Najeriya a 'yan kwanakin da na gabata. Lokacin Wike ya jan kunne kan fa za su ci gaba da karɓe filallakin da ba su dace ba a cikin garin Abuja. Filallakin da aka mallake su ta hanyar da bata dace ba. Yanzu dai Wike ya karɓe lasin ɗin filallakin da suka kasance mallaki ne na manyan manyan 'yan siyasa a Najeriya. Suka haɗa da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Zalika ya karɓe lasin wani fili wanda ya kasance mallaki ne na shahararren ɗan siyasa a Najeriya, wato Sule Lamido. Da ƙari ya karɓe lasin ɗin fili wanda ya kasance mallaki ne na tsohuwar matar shugaban ƙasar Najeriya, wato Patience Jonathan. Da 'yan kwanakin baya Wike ya bayyana cewa idan aka karɓe filallakin ka, zaka iya zuwa ka bada bahasi, idan kuma an gamsu wannan da bahasin naka, a dawo maka da wannan filin naka. Lokacin ya bayyana cewa haka ta faru da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo da kuma wato TY Danjuma. Sun gabatar da hujjojinsu, daga nan fa sai ya maida musu filallakin su. Me ra'ayi game da waɗannan filallakin da Wike ci gaba da karɓewa na manyan-manyan 'yan siyasa a Najeriya? Mu jira a comment section. Allah kamar jagora.